الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا هدو ga watan shaharullahi Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i na babban malami, an gane, Abu al-Imam Ibn Hibban al-Busti. Yau za mu tashi albabul khamis ashara, haka ne? Haka ne ko? Babi na 15, darasi na 53, shine alhaffu ala suhbatil akhyari. Babin kenan. Babi na 15 yana zabarar da mu ne ala suhbatil akhyari, akan ayi abokai da mutane na gari. An gane, abokai, ka abokanci al akhyar, fiyayyun mutane, zababbun mutane, mutane na gari. Wazzajaru, da tsawatarwa, an isharatul asharari, akan ayi mu'amala da ashararai. A babin abin da zai mana bayani kenan. Babi ne da zai zaburar da mu, zai kawo mana hadisai da maganganu na malamai akan duk wanda zaka zauna da shi, ka zauna da mutanen kirki. Ka kiyaye kuma, shine azzajaru, ka kiyayi, an gane, mu'amala da ashararai, ka kiyaye abokantaka kenan da ashararai, shine ma'anar babu. حدثنا الحسن بن سفيان الشيباني قال حدثنا عبيد الله بن معاذ بن معاذ العنبري قال حدثنا أبي عن شعبة عن قتادة عن أنس عن أبي موسى الأشعري، كنا daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu قال ya ce قال رسول الله، annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masalul jalis salihi, misalin abokin zama nagari, abokin zama nagari, abokinka a ce abokin zamanka mutum ne nagari, ka masalil attari, kamar misalin mai sai da turare ne, inji annabi. Kamar misalin mai sai da turare ne, in lam yanalka minhu, inda bai san maka turaren ba. Alhali kuma al'adar su ma suna san marwa, al'adar su, tunda yanzu a gan sun shige za su sayar ma, za su ringa ɗauka, su ringa ɗan liƙa ma a hannu ko kaji. To ya kuma kana kusa da shi, a ce abokinka ne, an gane, kuna zaune, shi yana zaune yana sayarwa, kai kuma kana kusa da shi, an gane, ai da wahala bai ɗauko ba ya ɗan shashafa ma, ya ringa shafa ma. To in ma bai shafa ma ba, in ji annabi, asabaka min rihihi, ai ƙanshin turaren zai ringa dukanka kullum, kana cikin ƙanshi, dan kullum tunda kana kusa da shi mai sai da turare ba kullum, in ma bai san ma ya ce shafa a jikinka ba, shine ma'ana, to ƙanshinsa zai rinka nasakka, zai rinka taɓa ka. Wa masal jalis sau'i, misalin abokin zama wanda yake ba nagari ba, masalul qaini, misalin makeri ne shi kuma, in lam tusibka naruhu, tunda makeri ne, matuƙar wutan nan bata taba ka ba, to insha Allah kuwa asabaka shararuhu, tararrinta ya taba ka. In baka wasa ba, wutar ce takana, tunda daman hurawa yake yi. Ina fatan an gane ko, wutar ce ba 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 za ta kamo ka tunda kana kusa da shi, ta kama da ƙarfi sai ta kama ka, ta ƙona ka, he ka tayi ka gudu. In ko ma wutar bata taba ka ba, annabi ya ce shararuhu wa dukhanuhu, hayakinta da tartsatsin wutar, tunda ka san gawayi da suke sa, irin gawayin nan ne na kira mai ƙarfi, ne zaka yana ta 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 zaka ji na ya farfasa ma kaya a wutar wayar. Kullum kana tare da shi sai ya farfasa ma kaya, an gane, kuma hayaki ya rinka damun ka, kai ta tari idan kai jawur. Kaji zama da mutumin banza kenan. Kaga me yake nuna? Zama da mutumin banza kwaruwa ake, cutuwa ake, amma zama da mutumin kirki amfanuwa ake. Tunda turaren sa malam shine aka siffata ma da misalin mai zai da turare, amfanuwa ake malam. In bai san ma turaren ba, turare kuma abu ne na alkhairi, mala'iku suna son turare malam, bayan Allah na gari suna son turare. In bai san ma ya tsanan baka ka rinka shafawa a jikinka ba, kanshin sa zai rinka yanayin taba ka, aikin alkhairi ne. Da babban malamin nan cewa duk babi da zai buɗe zai kawo mana hadisi, ba ka ya ce ba, zai fara in duk nasihar da zai mana zai fara da nasihar annabi.
Sannan sai ya jero kuma da batun malamansa. Ai haka ya ce yake yi, baya kawo da aya alqur'ani, amma duk babi sai ya buɗe da hadisi. Hadisin nan zai iya wa ya inganta, zai iya wa bai inganta ba. An gane, muna bin diddigi muna gani. Wannan hadisin gangariya ne malam, dan muttafaqun alaihi ma. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Gashi nan ma, akhrajahu al-Bukhari wa Muslimun bi nahwihi an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari, sai dai ba irin wannan lafazin ba ne. Qala Abu Hatim, Abu Hatim al-Busti rahimahullahu ya ce ala aqilu, ai muna magana ne akan mai hankali. Daman littafin ai nasiha yake ga masu hankali ko? Yace to duk mai hankali yalzamu suhbatal akhyari, yana lazamtar abokantakar mutane ne nagari. In dai mai hankali ne, duk mai hankali zai abokanci, an gane, mutane nagari ne. Wa yufariqu suhbatal asharari, zai nisanta, an gane, zai rabu da abokantaka da mutanen banza. Baya duk mai hankali baya aboki, baya zama da mutanen banza. Li'anna mawaddatal akhyari, domin ƙaunar mutane nagari, al akhyari, domin ƙaunar mutane nagari, an gane, sari'un ittisaluha, tana da gaggawar liƙuwa, tana dadewa, shine ma'ana tana da gaggawar liƙuwa da shaƙuwa. In kai abokantaka da mutane nagari, yanzu za ku shaƙu da su kuma ba za ku taɓa rabuwa ba har abada. Badi'un inqita'uha, takan daɗe in dai kai aboki da mutum nagari. To abokantaka da mutum nagari, an gane ko, ƙaunar su malam tana dadewa kafin a rabu. Abu ne mai wahala kafin a rabu, saboda da su dan Allah suke soyayya. To kafin a rabu kuwa shine badi'un inqita'uha, yanke wata ana dadewa, kan gane, kuma ana ainihin da gaggawa za a ga an shaku. Wa mawaddatul asharari, ƙauna kuwa, ƙauna ashararai, mutanen banza kenan, sari'un inqita'uha, yanke wata mai gaggawa ne. Yanzu yanzu nan za a rabu. Dama ashararai ne, ba Allah ne ya hada ku ba, ba dan Allah ka hada ba. Badi'un ittisaluha, kafin ta daɗe malam, ana dadewa kafin a ce an shaku wai da ashararai, an gane, har a wani kullu a rinka wani zumunci malam, badi'un, ana dadewa. Wa suhbatul asharari, malam ya ce abokantakar mutanen banza, turisu su azzanni bil akhyari, tana gada maka, tana haifan maka da mummunan zato ga mutane, ga mutanen kirki. Duk mutumin da yake abokantakar mutanen banza, to ya rinka mummunan zato ga mutanen kirki kenan kuwa wallahi. Saboda ai su tunda mutanen banza ne, kullum sai dai su koya ma kiyayyar mutanen kirki, kullum sai dai su cusa maka gaba ta mutanen kirki malam. Kai wa man khadana al asharara, duk wanda ya riki asharare su ne aminansa. Khadana, mukhadana kenan, amintaka. Wanda duk abokantaka da ashararai wai su zama su ne aminansa, lam yasalam, ya ce ba zai taɓa kuɓuta ba, min ad-dukhul fi jumlatihim, wallahi ba zai taɓa kuɓuta daga shiga cikin su ba. Wallahi ya zama shi ma dan uwansu. Dole kuma sai an ce ma asharari shi ma, inda duk abokanka mutanen banza ne, aminanka mutanen banza ne, sai a ce kai ma ba asharari ba ne. Kai ma lam ya salam, wallahi ba za ka taɓa kuɓuta ba, min ad-dukhulin, daga shiga, fi jumlatihim, cikin su. Kai ma kana cikin su, sai an wayi gari duk abin da suke aikata na ɓanna, wallahi sai ya aikata shi ma. Dan haka fal wajibu, abin da yake wajibi, alal aqilin, ga mai hankali, an yajtani ba ahlar riyabi, ya nisanci mutanen banza mala. Ahlar riyabi kenan, fasikai, fajirai, ya nisance su. Liyalla yakuna mariban, dan kada ya zama shi ma mutumin banza. Liyalla kenan, liyalla yakuna mariban, dan kada ya zama shi ma mutumin banza, ya nisance su. In ba haka ba, irin duk iskancin da suke, shi ma sai an zarge shi da wannan. Haka ma kamar yadda anna suhbatal akhyari, kaga abokantakan mutane na gari zababbu, turusul khaira, tana haifar da alkhairi, wallahi sai ka zama mutumin kirki. To kazalika suhbatal ashrari, haka abokantaka da mutanen banza, turusul sharra, tana gadar da sharri. In ka zauna da mutane na gari, za su haifar ma da alkhairi, za ka kwaikwayi aikin alkhairi. Idan ka zauna da mutanen banza, sai ka zama mutumin banza, an gane, he sun haifar ma da sharri, he ka koyi sharri. Allah kare mu. Dan haka wa anshadani Muhammad bin Abdullahi.
Sai shari'a ta ce in mutum aka kama shi a gurin mashaya mutum shi ma su za a yi masa.
Haka za a yi marmana ba shi daga ce an yadda ne ba ahalin riyabi ba, liyan la yakuna mariban. Ana kama ka a cikin mutane yan iska malam, kai ka isa da rantsuwar ka ka ce kai ba mutumin banza ba ne, gibta na zoyi kuma kana cikin su dumu dumu.
An gane, wallahi ɗaure ku za yi. In sata suka yi ma ba mamaki a ce kai ma ɓarawo ne, shikenan. In sara kai ne sai an sare wa mutum kai. Amma in ka nisance su ba yadda za a ƙaƙaba maka. Yasa aka ce a nisance su malam. Wa anshadani Muhammad bin Abdullah bin Zanji al-Baghdadi. Muhammad bin Abdullah ya saba min wata waƙa, ya ce: alaika bi ihwani siqati fa innahum qalilun fasiluhum duna man kunta tasahabu, wa nafsaka akrimaha wa sunha fa innaha mata ma tujalis safalatan nasi taghdabu. Ƙwarai kuwa. Alaika bi ikhwani siqati, kai ina mai baka shawara, ka lazamci yan uwa amintattu, mutanen kirki kenan, shine as-siqati nan. Ka lazamci, an gane ko, abokantakar yan uwa mutanen kirki, fa innahum qalilun, wa fa ka sani su kaɗan ne. Mutanen kirki a duniya kaɗan ne wallahi, har yanzu, har gobe. An gane, ballantana wannan zamanin namu ba. An gane, ikhwani siqati, yan uwa nagari, mutane nagari, qalilun, kaɗan ne. Dan haka fasulhum, an gane, ka rinka ƙoƙarin sada zumuncin su, ma'ana ka abokance su, duna man kunta ta sahabu, kar ka gaza, kar ka gaza shine duna, kar ka gaza daga me, an gane, abokantakar su malam. Ka sada zumuncin mutane nagari, ka zauna da su, ka makalkale musu malam. Wala saka akrimaha malam, ka karrama kanka, kaji, ka girmama kanka da abokantakar mutane nagari. In an ga kana abokantakar mutanen banza, ka wulakantar da kanka. Ka karrama kanka, ka girmama kanka da abokantakar mutane nagari. Wa sunha, ka kiyaye mutuncinka. Fa innaha, domin ita lamarin da sha'anin, mata ma tujalis safalatan nasi, duk lokacin da kake zama da mutanen banza, kaskantattun mutane, tagdabu, wallahi kai fushi, sai ka shiga cikin bacin rai. Eh, Allah ya ka shiga bacin rai. Duk sanda ka zauna da mutanen banza malam, sai ka gamu da bacin rai. Allah ya tsare mu. Sami'tu Aba Ya'la, inji babban malami Abu Hatim al-Busti, ya ce na ji Aba Ya'la, malami na ne, ya kula yana cewa sami'tu Ishaq ibn Abi Isra'ila, ko me sai ya kama isnadi malam. Naji Ishaq ibn Abi Isra'ila ya kula yana cewa sami'tu Sufyan bin Uyaynata, abokin Imam Malik ne. Na gaya muku shi a Makka yake, shi kuma Imam Malik yana Madina. Ina fata an gane, tare suka rayu. Sufyan ibn Uyaynata ya kula ya ce yana cewa man ahabba rajulan salihan, duk wanda yake son mutum nagari, wani bawan Allah amma salihi, mutum ne nagari, to fa inna ma yuhibbu Allah tabaraka wa ta'ala, tabbas yana son Allah, tabbas yana son Allah subhanahu wa ta'ala. In dai kaga Allah ya taimake kana son mutum nagari, to kana son Allah, alama ce ta kana son Allah. Amma a ji kana son, ka ji a ranka kana son mutumin banza, ba alama baka son Allah, shine ma'anar karatun. Amma in dai duk wanda ya so mutum nagari, to yana son Allah. Allah ka sanya mana soyayya bayan ka nagari. Fa inna ma, tabbas, yuhibbu Allah tabaraka wa ta'ala, yana son Allah subhanahu wa ta'ala. حدثنا محمد بن أبي علي الخلادي قال حدثنا عبد الله الصقر السكري قال حدثنا وهب بن محمد بن منبه البناني قال سمعت الحارث بن وجيه يقول سمعت مالك بن دينار، ناجي مالك بن دينار ما cikin manya manyan tabi'ai malam, ya kula yana cewa innaka, kai, an tanqula, nan na ga ya ce in, kuskure ne na bugu, ya ce in ko a aka gyara kamar da wannan alhamza a farko, an ne. Innaka, kai, an tanqula lihijarata, an ne ba in ba, an tanqula lihijarata, haƙiƙa ka ɗau duwatsu, manya manyan duwatsu, ma'al abarari, tare da mutanen kirki. Ka ringa ɗaukar duwatsu tare da mutanen kirki. An gane, kuna kawo wani guri, wataƙila kuna zubarwa, ko a ce sana'ar ka ce ma ɗaukar duwatsu, sana'ar ka ce mai leburanci, amma leburancin nan da wa kake yi? Da mutane nagari kake yi. Khairun, malam, shefa alheri gare ka, min an takula khabisa, da ka rinka ainihin wato cin kek, alawa mai gardi mai daɗi, ma alfujarin, tare da fajirai. A cewa ga fajirai an yi wani irin kek, irin babban kek ɗin nan a ringa ɗan yanka, amma duk fajirai ne kana tare da su, kaga masu kuɗi kenan, masu ainihin wanda ya sai masu kuɗi su ne da irin wannan kek ɗin, su ne da alawa, su ne da kayan daɗi. An gane, wallahi ka zauna da fajirai kana cin wannan kek ɗin, sharri ne gare ka. Ka zauna da mutanen kirki, kaga su ne talakawa, kullum sai ku ringa ɗaukar bulo, Kuna ɗaukar duwatsu, kuna leburanci, ana zuwa ana ajiyewa, a ɗauko ɗan kuɗi a baku, ya fi alkhairi gare ka da ka zauna da masu kuɗi fajirai, wanda kullum za a rinka fito muku da alawa mai daɗi mai garɗi, su alkaki, ina fata an gane, su dubulan, su waina, su menene kuna ci. An gane, zama da mutanen can talakawa ne ai ya fi alkhairi gare ka da ka zauna da fajiran da kuke cin kek. Qala Abu Hatimin al-Busti, an gane, rahimahullahu, ya ce al-aqilu, magana muke akan mai hankali, al-aqilu, mai hankali, la yudannisu irdahu, baya kazantar da mutuncinsa. An gane, eh, baya wulakantar da mutuncinsa. Duk mai hankali malam, la yudannisu, kazanta yake nufi, ya kazantar da mutuncinsa shine ka rinka aboki, duk sanda kai aboki da mutanen banza ka wulakantar da kanka, domin yan shaye-shaye ne, wataƙila kai ma ya kai shaye-shaye, barayi ne sai ya yi sata, dan Allah yan daba ne sai ya yi dabanci, kaga ya wulakantar da mutuncinsa. Wala yu'awwidu nafsahu, duk mai hankali baya sabar wa kansa asbaba sharri, sababai na sharri. Ta wace hanya? Biluzumi sobatul asharari, ta lazamtar abokantakar mutanen banza. Mai hankali baya yi. Duk da baya in kan lazamci zama da mutanen banza, to lalle baya sabawa kansa, dan ko tabbai ya sabawa kansa hanyar sharri. Duk wani sharri a hankula zai saba da shi, tunda yana zama da mutanen sharri. Yasa ko yau ko gobe ku ta ƙoƙari, addu'ar da yake ta tayi kenan, wanda take cutar da yaranmu da samarinmu yanzu. An gane, iyaye malam sun ba su sasakai kawai, suna zama da kowane sharari. Yasa kawai kawai ga ɗanka ya zama gangariyan ɗan iska, gangariyan ɗan daba, saboda yanzu yaran da aka sake su ga su nan barkatai, iyaye ba sa kula da su malam. Iyaye, gwamnati ta zura ido, ita ma ba ruwanta da su, saboda me? So take ma yayanku su lalace, ta yi amfani da wannan yaran. Na fata an gane, ba abin da za ta ba su malam. An gane, kawai ƙwayoyi za ta ba su. Sun saba da shan ƙwayoyin dama, su ake ba su kawai, a ce abu kaza muke so ku yi mana, ku tare mana waje kaza, ku je ku wargaza mana taron da za a yi a waje kaza, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Shikenan ba su je su yi, a karkashe su malam, su fada kwatami malam, a rarrauna su, amma ba abin da ya dame su. Gobe kuma komawa za su yi, saboda an lalata musu ƙwaƙwalwa. Sun saba da sharri, asbaba sharri, awwida awwida, a hankula ake sabawa da shi. Kamar yadda in ka zauna da mutumin kirki a hankula, baka san kirkin ba, amma a hankula za ka iya kirkin. Bil me? Bil muqarini yaqtadi. Duk wani mutumin banza yana abotakata, yana kwaikwayon mutumin banza ne. In mutumin kirki ne ya ga ya kwaikwayi mutumin kirki. Wala yughdi, mai hankali malam, wala yughdi, baya kauda fuska, an siyanata irdihi, akan kare mutuncinsa, wa riyadata nafsihi, an gane, da kuma gogar da kansa, bi suhbatil akhyari, da abokantakar mutane na gari. Duk mai hankali yana mai baya wai ainihin watsar, baya watsar da kare mutuncinsa, an gane, kuma baya watsar da gogar da kansa akan zama da mutane na gari. Sai ka yi wasu zuciyarka riyada. An san riyada shine ita ma sai ka gogar da ita da zama da mutane na gari, saboda ita ma fasika ce, ita ma fajira ce, ita nafsu taka sharri ne da nafsu, ita ma sai ka tirsasa ta, ka gogar da ita, ba ta so da wancan mutumin kirki ne, sai ka ringa saba mata, kullum ka ringa zuwa wajensa, kullum ka ringa zuwa wajensa, kuna zama, kuna shira, kuna tattaunawa, to halayensa na gari za ka ringa kwaikwayo. To wannan saba kan kake, in ba haka bai ta fi son kullum ka tafi wajen mutanen banza. Ala annan nasa, kai tare da cewa kaga mutane, inda al-khibrati, yayin jarraba su, ya tabayyanu minhum ashiya'u, wallahi wasu abubuwa suna bayyana, diddu zahiri minha, kishiyar yadda zahirin mutum yake. Eh, wato tare da cewa mutane sai ka zauna da su zaka san waye shi. Dan haka hatta mutumin kirkin da kake ganin mutumin kirki ne, an gane, to sai ka zauna da shi zaka tabbatar mutumin kirkin ne. Saboda al'adar mutane malam ba a gane su illa indal hibrati, sai yayin da ka jarraba su. Yayin da ka jarraba mutane malam, a nan za ka ga mutum zahirin sa shi ba haka yake ba. Da kai daga nesa kake ganin sa, an gane, kuna haɗuwa a masallaci ne kullum yana tsohon gaba, an gane ko a ba ku taba zama kun yi mu'amala da shi ba, baka shaku da shi ba, baka zauna da shi ba, malam duk abin da yake bayyana gare sai ka ɗauka mutumin kirki ne. Amma sai ka je ka zauna da shi tukun, sannan zaka san, zaka ga al'ashiya'u ya tabayyana ashiya'u, zaka ga wasu abubuwa da yawa sun bayyana duk zahiri minha, wanda kishiyar yadda da ake ganin sa ne.
To shi ma nan wajen sai ka iya fahimta al'amuran da zaka iya gudun sa, ko ba haka ba ne? In ka ga ba mutumin kirki ba ne ya ka share nan da ne ka ba mun yi karatun ba kuma a baya ko da muka ce lalle ka nisanci wanda duk ka gama mutumin kirki ba ne, kar ka yadda ka zauna da shi, da kaga ka jarraba shi ka ga ba mutumin kirki ba ne ya ka dan janye jikinka.
فإن كان ذا خيرا فجانب ذات ذا شر
Yawwa, sai ka shirya sharran fa me
فسره سرعة.
Shikenan ka nisance shi, fa janibu, ka nisance shi. An shada ni Aliyu bin Muhammad al-Bassami yau. Aliyu bin Muhammad al-Bassami ne ya saba mun wannan waƙar. Yace wa qalla mahalawla kalamu mri'in wala na illa kana murra al-fi'al wa rubba mahalawla kalamu al-fata wa kana mahmudan ala kulli hal wa rubbama lam yaku za manzarin wa kana hulwa al-fi'li murra al-maqal wa kullu hadha anta ra'in idha tusahib an-nasa wa tabalu ar-rijal. Wacce magana ce yake markaɗe ma ita, haka yake in yayi sai ya dan markaɗe ma ita a waƙe. Idan wani malamin nasa ya mara wata waƙa, malam ce kai wa qallama ihlaula kalamu mri'in ihlaula, sai ka karanta sarku, muke karanta irin wannan da ihran jama da shauransu, sai mun karanta sarku a ce ma ainihin wannan fi'ili ne mai ziyada da aka yi makari, asalin sa hala ne kawai, hala ya halu daga gardi ne, sai aka yi makarin wawi, an gane, da alhamza wajen ziyada bi aka yi mar aka ce ihlaula. Ita kuma wannan ƙarin to yana ƙara jaddada ma ƙarin ma'ana ne. Idan ka ce hala da ihlaula, ihlaula ta linka hala, gardin gardi ne mai yawa. To da ka ce hala hala kasiran, sai ka ce ihlaula. Ka ji Laraba yadda suke mala, sai ka yi makarin da zai ƙara man ma'ana. Ƙarin ziyadatul mabana suka ce yufidu me ziyadatul ma'ana. Idan ginin kalma ya ƙaru, aka ƙara mata wasu kalmomi, kalmomin ya ƙaru, to yana ƙara wata ma'ana ce ta musamman. Nan ana nufin garɗin yayi yawa, shine ya ce wa qallama ihlawla kalamu mri'in, ya karanta ƙwarai, ya karanta ƙwarai a ce malam zancen mutum yayi garɗi, yana da magana mai garɗi a baki. Walana a ce kuma in zai zance zaka ji zance ne mai laushi. Illa kana murral fi'al, ka jarraba wannan sai ka same shi to yana da mummunan aiki kuma. Akasarin irin wannan mutanen munafikai ne. In dai zancen sa ya zamo mai laushi malam, mai iya magana, ga gardin magana, in kuna zaune ka rinka jin magana tana zo ina zuba sala sala, ga gardi maganar, don Allah da ya ka same shi mugu ne, shine murra. Kuna gane karatun? Illa kana murral fi'ali, sai ka same shi yana da mummunan aiki. Nan daga ɗaci aka ɗauko shi murra, amma me ma'anar? Sai ka same shi yana da mummunan aiki. Ka jarraba wannan. Wa rabbama kuma ihlaula kalamul fata wa kana mahmudan ala kulli halin. An gane, ya ce da zai wahala, zai wahala, rubbama takan yi a samu mutum kuma yana da daddaɗan zance. Wa kana mahmudan, to sai ka same shi kuma abin yabo ne ala kulli halin, akan kowane lokaci. Can kallama ne, nan kuma ainihin kullama, rubbama. Can in ka same shi ba shi da zance mai daɗi ake nufi, kallama kenan. Nan kuma aka same shi yana da zance mai daɗi. In ka samu mutum a can bai da magana mai daɗi, to yana da mummunan aiki kuwa. Nan in ka same shi yana da magana mai daɗi, na fata an gane ko, magana mai daɗi, to sai ka same shi kana mahmudan ala kulli halin, sai ka same shi abin yabo ne akan kowane hali. Wa rubbama lam yaku zaman zarin, da wahala da yawa ana samun mutum ka same shi mummuna mala, zaman zarin kenan, ko kuma a'a bai da kaya masu kyau, an gane, kayansa ba masu daraja ba ne, in ka kalla za ka ga alamar talauci a tare da shi, amma wa kana hulwal fi'li, amma sai ka same shi aikinsa kuma mai kyau ne, mai daɗi ne. Murral maqal, sai ka samu maganganunsa kuma an gane ba su da daɗi, amma kuma aikinsa mai kyau ne. Ana samu kaga mutum dukun dukun da shi, amma kuma aikinsa kyawawa ne mala, an gane, kuma maganganunsa in yayi kaji magana ce wacce bai iya zance ba ma, bai iya magana ba. To fa kullu hadha anta ra'in, duk waɗannan abubuwan zaka rinka ganin su ya kai bawan Allah. Amma fa idza tusahibun nasa, yayin da kake mu'amalantar mutane, yayin da ka zauna da mutane, wata balur rijala, yayin da kake jarraba mutane, Yayin da kake binkicin mutane, kake jarraba su, duk za ka ga irin wannan abin yana faruwa malam. Ka zauna da mutum, ka gan shi malam bai iya magana ba, amma sai ga yana da kyawawan halaye. Kaga ka zauna da mutum, gashi ya iya magana din, maganarsa mai daɗi, amma munanan ayyuka ne da shi. Kaga mutum malam a surance, an gane ko, a jiki sai ka gan shi malam dukun dukun malam, amma kuma ya iya kyakkyawan mu'amala. Na fata an gane ko, kaga ya iya magana mai kyau malam, kaga ayyukansa duk masu kyau ne. Wannan ya ce ya danganta da mu'amalar da kake da mutane, kake jarraba su, duk za ka ga wannan. حدثنا بكر بن أحمد بن سعيد الداهي قال حدثنا النصر بن علي قال حدثنا نوح بن قيس قال حدثنا حوشب عن الحسن، daga Hasan al-Basri ake nufi, tabi'i ne, an gane, a gidan Annabi ya rayu, a gidan Annabi ya taso, an gane. Ummu Salama ce ma ta yi ne raine shi. Kakwa muna sa ran zai zama mutumin girki, muna sa rai ka taso a wajen matan Annabi, ai za ka zama mutumin kirki. Fi qaulihi, ya faɗa a cikin tafsirin faɗin Allah da Allah ya ce wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan. Sai ya ce su waye ibadur rahmani da Allah ya ce wanda suke tafiya a doron ƙasa haunan, cikin nutsuwa? Sai ya fassara mana, ya ce ƙala, sai ya ce hulama'u, su ne masu haƙuri. Ulama'u malamai ne, suburun masu haƙuri, sannan subutun masu juriya. In zulimu, waɗannan bayan Allah, wai fassara ma yake su a ibadar rahmani su ne waɗanda in an zalunce su, lam ya zalimu, su ba sa zalunci, ba sa ramawa. Wa in bughiya alaihim, idan kai zalunci gare su, lam yabghu, su ba sa zalunci. Qad barahum al-khawf, tsoron Allah da shayin Allah ya sa sun zama sirara. Barahum nasirantarwa ne, ya fiƙe su sun zama sirara. Ka annahum al-qidhu, ina fata an gane, kai ka ce qidhu ne, shine irin ai. Ra'ani Sa'idu. To sai ka gyara. Ya ce shi Abi Amr, Amr kenan bin al-Ala'i din, Abu Amr bin al-Ala'i din, shi ya ce ra'ani Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair ne ya ganni, tabi'i ne. Wa ana jalisun, ina zaune ma shababan, tare da samari. Fa qala, sai ya ce ma yujlisu kama shababi, kai ko me dalilin da yasa kake zama da samari? Alaika bi shuyuhi, tafi ka je ka zauna da dattijai, ka zauna da samari lalacewa za ka yi, saboda su ba su kawo ba, an gane, nutsuwarsu da hankalinsa ai bai kai ba ko, an gane. Ana san ana nuna ma daman abokantaka da mutane na gari ko. In ka zauna da samari sai kai ma dattijo da kai sai ka zama saurayi, ya kana ɗabi'a da su, a ringa ganin kana halaye irin na yara. Ce alaika bi shuyuhi, tafi ka je ka zauna da dattijai malam, manyan mutane. حدثنا الحسن بن سفيان قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن سفيان عن أبي المهجل عن ابن عمران بن حطان عن أبيه، daga babansa Imran din kenan ko, bin Hittana din. Kala ya ce kala Abu Darda'i, Abu Darda'i ya ce as-sahibu salihu, kaga aboki na gari, khairun min al-wahadati, ya fi ka dinga zama kai kadai. Allah ne kana da aboki na gari, ka rinka zuwa wajensa, ku zauna ku biyu, ku rinka hira, kuna tattaunawa, in Allah da zaka karu, zaka amfani, ya buga zauna kai kadai wallahi. Wal wahadatu, amma ba kuma zama kai kadai din, khairun, ya fi alkhairi, min sahibi su'i, min sahibi sau'i ko as-su'i, daga aboki kuma wanda ba na banza ba.
Daga aboki wanda yake na banza, wanda ba na gari ba. Ka zauna kai kadai ya fi alheri kuma da ka je ka zauna da aboki wanda yake ba na gari ba, dan lalata ka zai. Wa mumlil khairi, kaga mai faɗa alkhairi shine mumli. Wa mumlil khairi, kaga mai faɗa alkhairi, khairun min as-sakiti, ya fi wanda ya shiru. Tunda dai alkhairi kake faɗi, mutuƙar kana faɗa alkhairi kamar yanzu karatun nan da muke yi, ya fi yi shiru. To wasakitu, shi kuma wanda ya shiru din, khairun, shi ma ya fi alkhairi, min mumuli sharri, fiye da wanda yake bayanin sharri kuma. Ma'ana kai shiru ya fi kuma kai sharri. Ya fi a ce in ka buɗe bakin ka sharri za ka yi, kai kuma ka faɗi alkhairi ya fi a ce kai shiru, ya fi mai shiru. An gane wanda kuma me, an gane wanda kuma ya yi shiru, ya fi kuma mai faɗa sharri. Ala Abu Hatimin, Abu Hatim rahimahullahu ya ce al'aqil, mai hankali, la yusahibu al-asharara, mala baya abokantakar ashararai, mutanen banza baya aboki da su. Li'anna suhbata sahibi sawi, domin abokantakar mutumin banza, qid'atun minan nari, wani yanki ne na wuta. Kaji kai aboki da shi ka jawo kanka bala'i, wani yanki ne na wuta. To aqibu daga'ina, to aqibu daga'ina, aboki da mutumin banza yana haifar da gaba. Daga'ina gaba kenan, yana haifar da kullun zuciya, yana haifar da gaba. Wala yastaqimu wudduhu, kuma shi mutumin banza abokantaka da shi soyayyarsa ba ta tabbata. Yanzu za ga ya daina malam, ya daina soyayyarka, ya nuna ma wata ƙauna, ƙauna ce ta ɗan lokaci, yanzu zai yanke ta. Wala yafi bi ahdihi, mutumin banza, abokin wanda yake mutumin banza ne, baya cika alƙawari. Aboki wanda ke ba nagari ba, an gane, soyayyarsa ba ta tabbata kuma baya cika alƙawari. Wala yafi bi ahdihi, dan me zaka yi aboki da shi? Wa inna min sa'adatil mar'i khisalan arba'an. Malam ya ce kai, yana daga jin daɗi, yana daga wadata, yana daga kwanciyar hankalin mutum a ce yau yana da ɗabi'o'i guda huɗu. Ya ce a ce Allah ya ma lamanar ya baka abubuwan nan guda huɗu, to duk wani jin daɗin rayuwa, an gane, kai har ta lahiran ma, duk wani jin daɗin rayuwa da jin daɗin lahira, malam Allah ya mashi. Allah kai mana, Allah ka ƙara mana, Allah kai mana, Allah ka ƙara mana in kai mana. Shine an takuna zawjatuhu muwafiqatan. Arziki na farko kenan, ɗabi'a ta farko kenan. Wallahi duk wanda Allah ya bashi mace ta gari wacce duk abin da yake so za ta yi mar, malam Allah ya ma arziki. Arzikin mai arzikin nutsuwar rayuwa. Wallahi duk mutumin da bai shi da mace ta gari ya shiga uku. In ya ce kaza, to ita kuma za ta yi, in yi nan ita za ta yi nan. Kullum a cikin rigima suke. Shine kalmar muwafaqatan. Muwafaqatan, duk abin da ya ce tana son sa, duk abin da ya ce taimar za ta yi mar. Mace ta gari kenan. Duk mutumin da aka ce Allah ya azurta shi da mace ta gari, an gane ko, to jin daɗin rayuwa ya samar. Wallahi an ba ta gari bace, ya shiga cikin kuncin rayuwa. An gane rashin me, an gane rashin nutsuwa, rashin kwanciyar hankali ya gama da shi. Wannan na farko kenan da aka ce hisalan arba'an. Na biyu, wa waladuhu abarara, a ce yayayansa duk nagari ne. Wallahi ya gamu da sa'ada, ya gamu da nutsuwar rayuwa. A ce ƴaƴanka duk nagari ne, ɗa ɗaya garak idan aka ce ba nagari ba ne, malam mutum yana cikin masifa da bala'i. Ballan ana ce duk ƴaƴan ba nagari ba ne. Allah, Allah ka ƙara mana, Allah ka ƙara mana ƴaƴaye nagari malam. Allah mun gode ma da yawa ya Allah, Allah ka ƙara mana Allah. To a ce ƴaƴayensa nagari ne, malam ya gamu da walwala da jin daɗin rayuwa. Na uku shine mahallin karatun. A ce wa ikhwanahu salihina, ƴan uwansa salihai mutane ne nagari, ko abokansa mutane ne nagari. Dan nan shine mahallin karatun. Ikhwanahu, a ce ƴan uwansa na huɗu kenan, ƴan uwa ko abokansa duk nagari ne. Wannan ma yana cikin malam walwalar rayuwa da jin daɗin rayuwa. Na ƙarshe din, wa an yakuna rizquhu fi baladihi, a ce arzikinsa yana garinsa, tashi zai yi tafiya kaɗan zai je buɗe kantinsa. Kasuwar Sabon Gari za shi malam, kasuwar Kantin Kwari za shi, amma a ce arzikinsa yana wani gari. Yadda ake kidnapping ɗin nan malam, yanzu kullum yana hanyar Lagos, yana hanyar Kaduna, yana hanyar Kwatano, yana hanyar Niger malam. An gane ko malam, akwai barazana da ne, akwai dan nutsuwa. To ko daɗin ma malam tafiya ba ta da daɗi. An gane, tafiya ba ta da daɗi. Duk mutumin da aka ce arzikinsa tafiye-tafiye ne, malam yana cikin haɗari, sai da ya taimaka addu'a. An gane, a game da yan fashi, a game da haɗarin mota, ballantana irin ganganci da ake yanzu na tafiya mota.
Irin ko a ce Maiduguri da shauransu dai duk gashi nan malam. To a ce yau arzikinsa yana garinsa, malam yana cikin sa'ada. Wannan abu guda hudun Allah ya haɗa mana su. Allah mun gode maka. Eh, dan ni gaskiya Allah ya haɗa mun su wallahi. Alhamdulillah. An gane ko? Eh, Allah ya ƙara haɗa mana. Eh, Allah ya ƙara haɗa mana. A ce Allah ya haɗa ma waɗannan, to malam ya ce min sa'adatil mar'i. Hadisi ne da man ya markaɗo mana shi ai. Ya juyo mana shi ɗin nan annabi ya ce min sa'a arba'un min sa'adatil mar'i ko? Ina fata yawwa a ce a samu mace ta gari, abin a ce a samu abin hawa lafiyayye, a samu waje yalwatacce, ko a samu me kuma a samu abokanka wanda za ku yi mu'amala da su nagari ne. To kaga a nan ya kawo abokai nagari, ya kawo mace ta gari. A wancan hadisin yaya ne babu, ko ba haka ba ne ko? Sannan arzikinka a ce yana garinka, amma lalle a guda biyu ya ɗauko su daga hadisan annabi ne, a ce mace ta gari, a ce kuma abokanka nagari ne. Dan Allah ana ganewa. To kaga a nan ya ɗauko mana biyu daga ciki, kuma ya ƙara mana da wasu wanda su ma ɗin in lalle in aka ce wa yayanka nagari ne malam zaka samu nutsuwa. Ba ya ɗaya ma aka ce ba nagari ba ne, mutum tashin hankali yake shiga. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. A ce kuma abu neman ka a garin ku ne malam, ai akwai kwanciyar hankali malam. Allah ya datar da mu. Kai wa kullu jalisin, da abokin zaman da zaka zauna da shi, la yastafidu al-mar'u minhu khairan, in dai mutum ya san ba zai amfani da shi ba, ba zai ƙaru da alkhairi daga wajensa ba, to takunu mujalasatal kalbi khairan min ishratihi. Ka je ka zauna da kare, wallahi ya fi mu'amala da wannan mutumin. Da abokin da zaka zauna da shi, in ji malam ya ƙare ma karatu, ya ƙare ma karatun. Ya ce kaga ba za ka amfani da shi ba, ba za ka samu alkhairi da shi ba, an gane? To zama da shi gwanda ka je ka zauna da kare. An gane? Takunu mujalasatu kalbi, zama da kare khairan shi ya fa alheri min ishratihi, daga ka zauna da shi kana mu'amala da shi. Wa man yashab sahiba sau'i, duk wanda yake mu'amala da aboki na banza, la yaslamu, wallahi ba zai taɓa kuɓuta ba. Allah ba zai taɓa kuɓuta ba. Kama anna man yadkhul madkhal as-sawi, kamar yadda duk wanda yake shiga inda yake waje ne mummuna, yuttaham, za a ringa zargin sa. Duk inda za a ganka sai a ganka waje ne na banza. Kai duk inda za a ganka waje ne na banza, wai nan ne hanya inda kake shiga. Duk inda za a ganka kana tattare da abokai na banza, yuttaham, malam za a ringa to maka ce kai ma mutumin banza ne, ko informa ne nasu, ko ba haka ba ne? Wa ma ushabbihu suhbatal asharari, ya ce malam ni dai bazan kamanta abokantaka da mutanen banza ba, illa bima anshadani, sai da abin da wani babban malami na Mansur bin Muhammad al-Quraizi ya ban labari. Yace falau kana minhu al-khairu idh kana sharruhu atidan, to darabtu al-khaira yawman ma sharri. Yace falau kana minhu al-khairu, da a ce akwai alkhairi a tare da shi ma, idh kana sharruhu atidan, amma sharrinsa sai ya zama shine mai ƙarfi, shi yafi yawa, to darabtu alkhaira yawman ma'a sharri. Yace wallahi inda yana da alkhairi, wannan alkhairin sai na watsar da shi, an gane ko, rana guda ma'a sharri, tare da sharrinsa. Saboda tun da sharrinsa yayi yawa, to kuma dai akwai alkhairi a tare da shi. Yace to sai na ɗau sharrin, alkhairin da yake tare da shi ba na ƙaunarsa, ba na son sa, sai na wurgar da shi. Ba zan yadda ba tun da sharrinsa ya fi yawa. Walau kana la khairan wala sharra indahu, ya ce da za a ce babu alkhairi babu sharri kuma a tare da shi, to raditu li amri, to na yadda da rayuwata, bil kafafi, da dan kankanin abin da Allah ya bani, mala ajarin tare da lada. Kaddara a ce shi mutum ne wanda babu alkhairi a tare da shi, babu sharri, na fata an gane. Yace to wallahi shi ma ba zan zauna tare da shi ba, na gamsu da dan kankanin abin da Allah ya bani na alkhairi. Walakinahu, sai dai shi wannan mutumin sharrun, to sharri ne, la khaira indahu, ba shi da alkhairi. Yanzu mutumin da sharri ne gaba, wai a takadiri mutum ne wanda ba alkhairi ba sharri, ya ce to wallahi ba zan zauna da shi ba. To ya kuma wanda lakinnahu sharrun, ya wanda shi gaba ɗayansa sharri ne, la khaira indahu, babu alkhairi a tare da shi. Domin walaysa ala sharrin idza qala min sabri, ya ce wallahi mutum baya iya daurewa, an gane, baya iya yin haƙuri akan sharri idza qala, idan aka ce sharri ya tsawaita. Kar ka yadda malam, in sharri aka ce mutum yana da sharri, sharri kuma ya tsawaita, wallahi ba mutumin da yake iya yin haƙuri akan sharri.
Duk haƙurinsa wallahi sai kaga wata ran ya gaza haƙurin nan. An gane? To kaga wannan me yake nufi? Yana nufin idan mutum aka ce yau sharri ne da shi, kar ka yadda ka ce za ka zauna da shi, domin ba iya haƙuri da shi. An gane? Eh, daɗewarsa da sharrin nan malam, duk inda ka kai da haƙuri ba za ka iya zama da shi ba. Wannan shine ma'anar abin da wai ya markaɗe mana a ainihin wato a nasaru, a rubutun zube shine ya waƙe mana. Ina ganin matsaya a nan. Allah ya sa mana albarka. Sati mai zuwa sai mu ƙarasa babu. Na ɗan raba karatun kenan ko? Na ga babun ba shi da yawa, sai muka raba shi rabi. Sati mai zuwa sai mu ƙarasa babun. Ya Allah ka datar da mu abinda makaranta, Allah ya sa mana alkhairi, ya sa mana albarka. Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Allah muna roƙonka dan falalarka, dan jinkanka, Allah ka sauka mana da mana mai albarka. Allah ka sauka mana da ruwa mai albarka. Allah ka sauka mana da mana mai albarka. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa kakanninmu, Allah ya gafarta wa matayenmu da yayayenmu. Allah kwararo mana albarka. Allah kwararo mana albarka. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma subb alaina alkhaira sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم ارزقنا القوة والنشاط في كل خير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.